أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da haka me za su yi? Suka yi shawara cewa su kashe Annabi Yusuf ko su jefar da shi a can wani guri, can wani bagire, ta yadda babansu ba zai ƙara ganin shi ba, sai ya zama kuma daga baya bayan sun yi wannan sai su tuba su koma zuwa ga Allah. Kun ga wannan ya nuna cewa aiki ne na shedan kuma kaidi ne na shedan. Duk yayin da shedan ya raya mutum cewa ya yi zunubi, idan ya yi sai ya tuba, to daga wannan ɗarso ɗin, daga wannan tunanin za ka fahimci cewa aikin shaiɗan ne. Domin mutum na ƙwarai baya aikata saɓo da cewa bari ya yi daga baya ya tuba, sai dai in ya faɗa cikin saɓan sai ya koma zuwa ga Allah ya faɗaka ya gane wannan ba daidai ba ne. Kuskure ne mutum ya ce bari in yi zunubi, idan na yi sai in tuba, domin Allah ghafurur rahim ne. Wannan aiki ne na shaiɗan kuma tarko ne daga cikin tarkunan shaiɗan da yake kafa wa mutane. Domin in ka yi zunubin ba ka da tabbacin za ka tuba, ba ka da tabbacin za ka rayu zuwa lokacin da za ka tuba, sannan ba ka san yaushe ne mutuwa za ta zo maka ba. To amma shaidan sai ya rayawa wanda yake so ya batar cewa ai kana da damar tuba, kuma an ce Allah mai karɓar tuba ne.